Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci yadda na saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci, yau ma gani na zo muku da wasu tsaraba wacce ba guda ɗaya ba ce wannan tsaraba. Wato zan yi mana magana ne akan ɗaɗɗoya. Zan tsakuro ne ba gaba ɗaya ba, zan faɗa mana amfaninta guda biyar. Ɓangaren cututtuka guda biyar da ake amfani da ita kuma a warke a samu sauƙi da izinin Allah. Amfanin ɗaɗɗoya guda biyar. Ganyen ɗaɗɗoya. Wato kafin na yi muku bayanin ita ɗaɗɗoya ɗin yadda za ku yi amfani da ita, yadda za a yi amfani da ita a warkar da wani ciwo cikin ikon Allah. Idan zuwanku na farko kenan wannan channel namu, muna barar subscribe. Ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun magungunan da muke muku bayani a YouTube da zarar mun sa a sanar da ku kai tsaye. Wato yadda za a yi amfani da ita wannan ɗaɗɗoya. Na farko dai ita ɗaɗɗoya amfani da ita yana narkar da abinci. In mutum ya ci abinci tana taimakawa wajen narkewar wannan abincin a cikin mutum. Mai amfani ya bi jikin mutum, mara amfani ka fitar da shi salin alum. To tana wannan taimako sosai domin ba gaba ɗayan abinci ake fitar da shi gaba ɗaya ba. Akwai wani abu da yake bin jikin mutum na daga cikin abincin da muke ci. Amfaninta na biyu, wato tana hana kamuwa da ciwon zuciya ita ɗaɗɗoya. Amfaninta na uku, tana rage tasirin ciwon siga a jikin mai wannan larura. Lalle mai ciwon siga yana amfani da ɗaɗɗoya zai iya ma rabuwa da ita insha Allahu in ya dage da amfani da ita. Zan yi bayanin yadda ake amfani da ɗaɗɗoya ta ɓangaren waɗannan abubuwa da nake lissafa muku. Wato amfaninta na huɗu, wato amfani da ɗaɗɗoya tana rage raɗaɗi da kuma zugin ciwo. In ciwo ya tsananta jikin mutum yana masa zugi, yana fama da raɗaɗi, to lallai amfani da ita yana rage wannan sosai sosai. Sannan amfaninta na biyar, tana kashe bacteria da germs, to ƙwayoyin cuta tana kashe su gaba ɗaya. To wannan kenan a taƙaice ne, akwai wasu da dama suna nan tafe nan gaba zan muku bayanin su. Yanzu zan muku bayanin guda biyar ne kawai. Wato yadda ake amfani da ita akan wannan matsala ta farko da na faɗa, wato wajen yadda take taimakawa wajen narkar da abinci idan mutum ya ci abinci. Wato ana samo ganyen ɗaɗɗoya sai a dafa ta tare da lemon grass. Wata ciyawa ce lemon grass, tana nan tana ƙamshi, ƙamshin lemu, tana ƙamshi mai daɗi, ana yin shayi da ita. Ita ma dai ana magunguna da ita, ita wannan ciyawar kanta. To lemon grass ana haɗa ta sai a ringa sha. In aka haɗa da ɗaɗɗoya aka dafa sai a ringa sha. Amfanin ɗaɗɗoya na biyu, wato ta ɓangaren kamuwa da ciwon zuciya. Domin magance kamuwa da ciwon zuciya sai mutum ya amfani da ɗaɗɗoya, wato a dafa ta. In aka dafa ita wannan ɗaɗɗoyar sai a samu ɗanyar citta a haɗa ta da shi a dafa su tare kenan zan ce, sai a riƙa sha kamar ti yadda ake shan shayi, wato haka mutum zai riƙa shan ta. Ita da ganyen ɗaɗɗoyar za ka samu, sai ka samo ɗanyar citta sai ka haɗa su ka dafa. Yawwa, sai amfaninta na uku. Amfaninta na uku wato tana rage tasirin ciwon siga a jikin mai wannan cuta. To, wato ana dafa ita ɗaɗɗoya ɗin tare da ganyen garahunu. An san garahunu dai mai kama danga, akwai shi a kusan ko'ina. In aka samu wannan garahunu ɗin sai a haɗa shi da ganyen ɗaɗɗoya sai a dafa, sai a ringa sha da safe, ana sha da yamma. To insha Allahu tana taimakawa wajen rage tasirin ciwon siga a jikin mai wannan cuta. Amma da safe a tabbatar kafin a ci abinci za a sha kofi ɗaya. Bayan an ci abinci da yamma A sha kofi ɗaya, kuma ana sha na tsawon sati 3 ne. To lalle ciwon suga insha Allahu mutum zai iya rabuwa da shi ma. Ganyen garahuru tare da ganyen ɗaɗɗoya a dafa su tare. In aka dafa su sai a riƙa sha kofi ɗaya da safe kafin a ci abinci, kofi ɗaya da yamma bayan an ci abinci tsawon sati 3. To insha Allahu ana warkewa da ciwon suga da izinin Allah subhanahu wata'ala. Amfaninta na huɗu, wato rage raɗaɗi da kuma zugin ciwo. Na huɗu kenan. Wato ana yin garin ita wannan ɗaɗɗoya ɗin, ganyenta, sai a samo kanumfari shi ma a dake shi a yi garinsa. Kanumfari dai wanda ake haɗa kayan yaji da shi. Yawwa, in aka samo shi aka yi garinsa sai a haɗa da garin ɗaɗɗoya ɗin nan, sannan sai a dafa su tare sai a ringa sha. To duk tsananin zugin ciwo insha Allahu in mutum yana amfani da wannan zai ji sauƙi sosai nesa ba kusa ba. Maimakon ka je ka yi ta shan su dolo mai tabi su wane ne, suna nan dai cutarwa suke sosai wa'annan magungunan rage zugi. Suna cutarwa kuma suna taɓa ƙoda na ɗan adam, wato magungunan rage zugi na bature kenan. Suna taɓa ƙoda sosai, suna da illa ba kaɗan ba. Sai dai kawai a rashin sani ko kuma in ta kama dole sai ka yi amfani da su ɗin ka yi, ko in likita ne ya rubuta maka ya san za su iya taimaka maka ta wani ɓangaren, ba kawai a ta shan su ba ƙa'ida ba. Amma wannan bai cutarwa bai komai, lafiya zai ƙara maka lafiyar jikinka kuma ka samu sauƙin wannan zugin ciwo ɗin cikin ikon Allah. To sai amfaninta na biyar, wato kashe bacteria da germs, ƙwayoyin cuta kenan. Wato na biyar shine za a ringa dafa ita wannan ɗaɗɗoya ɗin a cikin abinci, a riƙa dafa abinci tare da ita. Lokacin da za a abinci ko da garinta ne a watsa a ciki kamar irin jalof ɗin shinkafa ko a miya, a riƙa sata ana cinta a cikin wannan abincin. Ko kuma in a randa kuke sha kamar mutanen ƙauye, a riƙa sata ana yin garinta ana zuba garin cikin ruwan randa ana sha. To lalle wannan tana yaƙi sosai da bacteria da germs da dukkan ƙwayoyin cuta dai da suke haddasa wa ɗan adam wasu cututtuka. To insha Allahu ana dacewa da izinin Allah. Wannan bayani na samo muku shine daga Hadarar Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa. Mai lambar waya 08060606050 domin neman ƙarin bayani ko kuma wata matsala ta daban za a iya kiransa a wannan lambar waya. Kuma idan an yi amfani da wannan magani an dace, sai a yi wa Annabi salati abin da ya sawwaƙa. Akan kowace matsala kai amfani da shi ka dace ko kika dace, a daure a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Ni Musa Muhammad Gyara Kayanka da na kawo muku wannan bayani na tsara muku shi, mai lambar waya 08036472402, za a iya kira na domin neman ƙarin bayani akan wannan magani da na baku. Ina ƙara tunatar da ku, ku daure ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku. A huta lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.